Babagana Umara Zulum, Allah Ta'ala ya masa jagoranci, nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah Ta'ala ya tallafa masa, Allah ya ƙara masa takawa a zuciyarsa, ya kuma masa ƙari akan tausayin talakawansa a jiha ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala kada ya bashi da wayonsa, dukkan wani abun da zai, Allah ya sanya albarka a cikinsa, dukkan abun da ya fi ƙarfinsa, Allah Ta'ala ya wuce masa gaba, ya kuma jibinci al'amuransa gaba ɗaya, al'amuransa gaba ɗaya.
Abin nan, gwamna Maiduguri addu'a, Allah Ubangiji ya kara irin su dubu a Najeriya. Allah ya masa kariya, Allah ya kara masa imani, kuma malamai su riƙe shi, su ringa koya masa addini, ci gaba. Jara'an da yake da shi, sai wanda yake, Allah ya taimake shi. Wannan shine gwamna, shine gwamna. Allah ya sa mu gama lafiya na.
Gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umar.
Yake gaya mun, yace wallahi malam, mutumin nan duk Litinin da Alhamis yana azumi.
Mu ci gaba da yin addu'a ga gwamnan Borno a keɓance wannan Zulum ɗin, don yana ƙoƙari gaskiya. Saboda haka, tsakani da Allah, a yanzu yadda ƙasar nan take da aikin da ya tasa gaba, yana buƙatar addu'o'i na mutane. Saboda haka, gaskiyar magana, ku sashi cikin addu'a, a yi masa addu'a, manufofinsa na alheri.
Allah ka tsare wannan gwamna.
Allah saka gwamnan Maiduguri da alkhairi. Wannan bawan Allah, a cikin gwamnonin arewa gaba ɗaya ko na Najeriya da muka sani, Allah bai taɓa yin wani gwamna irinsa ba dai a wannan lokacin. Alkhairansa sun bayyana, mutuncinsa ya bayyana, tsoron Allahnsa ya bayyana. Wani na kusa da shi yake gaya mun, yace wallahi malam, mutumin nan.
Sai na gudu Zimbabwe. Idan annoba ce, Allah ya kona ni. An zo sai yanka mutane ake yi, ana yanka mutane a cikin gona. Haba mai girma shugaban kasa, mu ma bayan arewa mutanen kai. Ina gudu, Allah ya kona ni. Yau ana yanka yan Borno, wata da mu za a yanka. Wallahi Allah ba zan hakura ba. Haba mai girma shugaban kasa, wallahi ba zan hakura.